Masaurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za a ji cewa shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na nan daram tsakanin Amurka da Iran duk da ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ƙasashen biyu. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Ingila ya nuna manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun sha kaye sosai. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce la'akari da cewa 'yan Najeriya sun gamsu da salon mulkin Tinubu wanda ta sake tsayarwa takara a zaɓe mai zuwa, babu buƙatar ma ta tantance shi.
Jam'iyya ta duba irin rawar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taka da kuma irin yadda yake aiwatar da manufofi na jam'iyya, inda jam'iyyar ta tafa masa ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da salon mulkinsa.
To a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar na tsokaci kan wasu shirye-shirye na ƙarfafa hada-hadar kuɗi da zamanantar da ɓangaren kuɗin don jama'a su fi cin moriya.
Wannan zaman banza da wani ƙwace da wani bandanci da yake yawa a ƙasa, duka wannan abubuwan za su rage.
Mace wa in tana ga sana'arta tana buƙatotinta da yawa wanda za yi har ta taimaka ma danginta.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na nan daram duk da ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ruwa na Iran da Amurka a mashigar Hormuz.
The US and Iran each accused the other of firing first.
Wakilin BBC ya ce Amurka da Iran kowace na zargin ɗayar da fara buɗe wuta. Sojojin Amurka sun ce Iran ce ta harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da wasu ƙananan jiragen ruwa masu gudun tsiya akan jiragen ruwanta na yaƙi uku kan abin da Amurka ta kira haka siddan ba takala. Inda ta ce akan haka ne ta mayar da martani da hari kan kayan sojin Iran ɗin. Iran ta ce ta mayar da martani ne tun farko akan barazanar sojin Amurka kan jirgin ruwanta na dakon mai da kuma wani jirgin dakon. A halin da ake ciki kuma, haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta ce ta tare wasu makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da Iran ta harba mata. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Ingila ya nuna manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun sha kaye. Ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu na kusan kashi ɗaya bisa uku huɗu na ƙananan hukumomi sun nuna cewa jam'iyyar Reform ta masu ra'ayin riƙau na samun nasara sosai, kamar yadda ita ma ta masu sassaucin ra'ayin Liberal Democrat ke samun nasara, yayin da jam'iyyar Green ta 'yan gaba-dai gaba-dai ke tagazawa. Kamar dai a Ingilar can ma a Scotland da Wales ana ganin manyan jam'iyyun biyu, Labour da Conservative, ba za su samu wani abin a zo a gani ba da zarar an kammala ƙirga ƙuri'un aka kuma sanar da su. Wakilin ya ce zaɓen ya haifar da yanayin da ba a taɓa gani ba a siyasar Birtaniya na rarrabuwa da kuma ƙawance. Wasu mata biyu da aka alakanta da ƙungiyar IS mai ikirarin jihadi waɗanda suka koma ƙasar Australia daga Syria sun bayyana a kotu akan tuhumarsu da aikata laifuka da suka hada da mallakar baiwa. Ana zargin Kausar Abbas mai shekara 53 da sayan wata mata 'yar Yazidi a matsayin baiwa tare da ajiye ta a gidanta. Ita ma 'yar Kausar ɗin Zainab Ahmad ana tuhumata da irin waɗannan laifuka biyu. Akwai wasu matan biyu su ma da suka koma Australia a jiya Alhamis, ɗaya ba a tuhume ta ba tukuna, yayin da aka tuhumi ɗayar da kasancewa 'yar ƙungiyar ta'addanci. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Chad ta ayyana kwana 21 na dokar ta ɓaci a yankin tafkinta bayan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai a farkon makon nan inda ta kashe akalla sojoji 26. Ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka da daman tuni ta ayyana zaman makoki bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe wasu janar-janar na sojin ta biyu a ranar Laraba a lokacin da suke sintiri a wasu tsibirai a yankin tafkin. Kafin wannan ƙungiyar ta kashe sojoji 24 a wani hari da ta kai wani sansanin sojin ƙasar. Idan an jima a yau ne kotun tsarin mulki a Afirka ta Kudu za ta yanke hukunci akan ko ya dace tun da farko majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'a da ta kaɗa a baya ta hana matakin tsige shugaba Cyril Ramaphosa. Kotun da za ta yanke hukuncin ne bayan da 'yan hamayya suka shigar da ƙara akan hakan.
It was in 2020 that burglars allegedly broke into Cyril Ramaphosa's rural property.
Wakilin BBC ya ce a shekara ta 2020 ne ake zargin cewa barayi sun shiga gidan gonan na Cyril Ramaphosa inda suka sace dala 580,000 da aka ɓoye a cikin wata kujerar kushin.
Tun da farko dai wani kwamitin majalisar ne ya bayar da shawarar tsige shugaban ƙasar bayan da barayi suka sace kuɗin a gidan, satar da ta sa aka zarge shi da cewa bai bayyana yadda ya samu kuɗin ba. An daƙile rahoton kwamitin a wata ƙuri'a da aka kaɗa a majalisar dokokin a lokacin da jam'iyyar ANC ta shugaba Ramaphosa tana da rinjaye a majalisar, yanzu kuma ta rasa wannan rinjaye. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka da Iran na zargin juna da kai hari kan ɗansu kowanne bayan sake barkewar yaƙi tsakaninsu, wanda hakan ke barazana ga tsakaita wutar da aka shafe makonni 4 ana yi. Hukumar tsaron Amurka kuma hedkwatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce an kai wa jirgin ruwanta na Amurka na yaƙi a mashigar Hormuz hari bayan da Iran ta harba masa makami mai linzami da amfani da jirage marasa matuƙa da ƙananan jiragen ruwa masu gudu. Sai dai Amurkan ta ce ta mayar da martani. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
An dai jiyo karar fashewar wani abu a tsibirin Qeshm na birnin Bandar Abbas da ke gabar teku. Dakarun juyin juya hali na Iran sun zargi Amurka da karya yarjejeniyar zaman lafiya ta hanyar abin da suka bayyana da kai hari kan tankokin dakon man Iran. Jami'an Amurka dai sun ce harin ba wai an koma yaƙi ba ne, duk da cewa shirin Trump na yin tattaunawar kai tsaye tare da yin barazana na ci gaba da kasancewa, akwai ƙofar yiwuwar ci gaba da tattaunawa ta fuskar siyasa, sai dai abubuwa da ke faruwa ta bayan fage tsakanin ƙasashen biyu na neman sa lamura su taɓarɓare. Washington da Iran dukkansu dai sun ɗauki matakai kan mashigar ta Hormuz. Washington dai ta rufe tashar jirgin ruwan Iran, yayin da ita kuma Iran ɗin ta rufe mashigar Hormuz a wani mataki na ganin sun samu nasara a tattaunawar da suke da juna. Hakan dai na zuwa ne kwana guda bayan da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta sanar da cewa tana duba yiwuwar amincewa da tayin Amurka na ganin an kawo ƙarshen yaƙin. Da alama dai rikici da ke tsakanin Iran da Amurka na neman ƙara rincaɓewa, duk da kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ke yi na cewar za su kawo ƙarshen yaƙin cikin ƙanƙanin lokaci kuma cikin hanzari.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda masana suke tsokaci tun bayan sanarwar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan ta yiwuwar tsayawa takara a zaɓen shekara mai zuwa 2027. Yayin da dimbin magoya bayansa suka kai masa ziyara a gidansa jiya Alhamis, Mr. Jonathan ya ce har yanzu yana ci gaba da tuntuɓa kafin yanke hukunci ko zai sake tsayawa takarar ko kuma ba zai tsaya ba. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai a iya cewa ta bayyana ƙarara dangane da batun zawarcin da aka daɗe ana yi wa tsohon shugaban Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan don ya fito takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Domin kuwa takanas ta Kano wasu matasa daga cikin ɗimbin magoya bayansa suka kai masa goron gayyata har gida suna neman ya fito ya gwada sa'a shi ma. Ga kuma ansar da ya ba su.
You have asked me to come and contest the next elections. Presidential race is not a computer game.
Kun nemi in fito takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Ita fa takarar shugaban ƙasa ba wasa ba ne, amma dai na ji abin da kuka faɗa, kuma zan yi gwaggwaɓar tuntuɓa game da haka.
Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya ce tsohon shugaban ƙasar na Najeriya, Dr. Goodluck Ebele Jonathan, yana da haƙƙi na siyasa kamar kowane ɗan Najeriya.
Kuma mun san da cewa wa'adi ɗaya kawai yayi akan mulki, da ya nemi wa'adi na biyu Allah bai bashi nasara ba. Saboda haka kenan idan ya ga cewa ya kamata, yana da damar ya dawo ya sake neman wani wa'adi domin 'yan Najeriya su bashi goyon baya, idan ya yi sa'a ya sake kalewa a madafun iko. Kuma shi Goodluck Ebele Jonathan ana ganin cewa a dalilin irin hubbasar da ya yi na amsa faduwar da ya yi a shekara ta 2015 ya jawo mishi wani kwarjini ba a Najeriya kawai ba, har da ƙasashen waje, wanda ana ganin cewa wannan kwarjinin nashi zai iya sa idan ya tsaya takara ya kawo babban ƙalubale ga jam'iyyar APC da kuma 'yan takaranta. Idan har suka samu suka sa ya yarda da wannan kuduri nasu, to lallai babu makawa yana iya tsayawa takara domin neman wa'adi na biyu.
Kuma akwai yiwuwar ya samu nasara?
A yanzu ba za mu iya yanke hukunci ba. Musamman duba da cewa duk wani ɗan takara yanzu idan har APC ta tsaye da Bola Ahmed Tinubu, wanda muna ganin cewa kamar abu ne wanda rana ɗaya ake jira, to lallai duk wani ɗan takara wanda zai tsaya takara da shi, musamman idan aka samu rarrabuwar 'yan takara.
A jam'iyyu mabambanta. Za mu iya cewa jam'iyya mai ci da ɗan takararta yanzu ta fi tsari mai ƙarfi wanda zai ba ta damar ta lashe zaɓuɓɓuka a shekara ta 2027 mai zuwa. Sai dai idan siyasa ta yi halinta.
To me ya kamata a yi kenan don wannan manufa ta dire su ci nasara?
To abin da ya kamata a yi shine wayannan jam'iyyun adawa ba da ɓata lokaci ba su yi azama ganin cewa sun haɗa kansu, sun ɗinke baki ɗaya, sun fidda 'yan takara masu ƙwarjini, musamman irin su Goodluck Ebele Jonathan.
Ya ratsa Nijar, ya ratsa Najeriya.